Mu ɗauki Muslim, mu ɗauki Sihahu Sitta, duka mu tambayi kanmu. Shin tsakaninmu ga Allah, duk wanda ya zama malami ne shi nake tambaya, banda ɗalibi. Shi Bukhari da Muslim da dukkan waɗannan littattafan, shin Annabi Muhammad sadda yake raye ya san da su? Wallahi amsa zaka ce bai san da su. To sahabbai sun san da su? Amsa zaka ce a'a, sahabbai ba su san da su ba. To tabi'ai sun san da su? Zaka ce eh, zamanin tabi'ai ma ba a yi ba. To su sun yi ibada? Eh, sun yi. Ibada su ta ansu? Eh. Kuma amsar bakinka na tabbata eh ce, na san baka fara ce mani ibada sahabbai bata ansu ba. To ya akai suka yi ibada, ibadar su ta ansu, ni kuma yau in nayi ibada da Alkur'ani sai ka ce ibadan nan tawa bata ansu ba? Saboda ba abin da ke min bakin ciki irin in ji an ce ma Bukhari da Muslim wai hadisan manzon Allah. Da za ku yi haƙuri ku yi kace hadisan Bukhari da Muslim, yanda duk kazamtar da aka gani to an san tasu ce. Ni ka san tun radda na ji a cikin Sahih Bukhari, a cikin Muslim aka ce mani iyayen Annabi na wuta, daga nan na tsani waɗannan littattafan. Duk abin da zai zo ya ce man iyayen Annabi na wuta, to ban jira a yi man wani bayani ni.
Gaskiya ne.
Ban san bayanin da za ka yi mani ba.
Kuma wai addini ne.
Kuma a matsayin wai addini ne hakan. Kuma magana ɗaya biyu wani sai ka ji ya ɗauko maganan to yanzu ai kamata ya ina raka'o'in sallah. Saurara ka ji malam. Ɓangaren sallah fa da mu da ku ba inda muka samu bambanci fa, adadin raka'o'i ɗaya kuke, sallar da kuke yi adadin raka'a ɗaya kuke, mu ma adadin raka'o'in sallah ɗaya muke yi. Ina ne muka samu bambanci da ku? Wato ku kun gano taku sallai a cikin hadisi kuka ce, mu kuma muka gano a cikin Alkur'ani. Kamar misali lissahi ne na mas, domin yanzu yan hadisan duniya ai gashi na muku ƙalubale, ku kawo umarni wanda aka ce ku yi sallah azhar, la'asar, magariba, isha'i, ku kawo su raka'a kaza, ai kun kasa kawowa kuma kun sani. Ku kawo inda hadisi ya bada umarni, sai kuka ce i ba umarni, sai kuka tada wani lissahi kuka ce wannan lissahin shi ya baku wannan. Ah, ni ma kuma sai na tada wani lissahi cikin Qur'ani, ni ma sai ya bani wannan lissahin. Kai ma can ka tado lissahi ya baka daidai. Wajen lissahi sai muka haɗa kan lissahi daidai, me matsalan ciki? Kamar yanzu masu ne za mu yi wani lissahi na abu 10, sai ni na kawo 7, sai na kawo 2, sai wani ya kawo 5, wani ya kawo 5, shi kuma can. Ni nan in na kawo 7 kuma na haɗa da 3, nawa zai bani?
10.
10. Shi kuma can wanda ya kawo 5 ya haɗa da 5, nawa za a bashi?
10.
Wani ya zo ya kawo 6 sai ya haɗo da 4, nawa zai bashi?
10.
To tun da lissahin can wajen buga result ya zo ɗaya, me matsalai?
Ba matsala.
Babu abun da a cikin Bukhari da Muslim, a cikin duk littattafan nan na hadisi wanda ya baka umarni ya ce yi sallah azhar ko la'asar ko magriba raka'a kaza kaza, babu. Sai ka tada mana wani lissahi kace nan ka gano. Ha, ni ma sai na tado na wani lissahi a cikin Qur'ani. Dalili saboda shi Qur'ani na san yafi kowane littafi, shi yasa na zaɓi nawu anan. Na san kuma ya girmi su waɗancan hadisan.
Ƙwarai ku.
Sai ya zama ni can na samu nawa. Ni na samo na wurin rayayyen sarki shine Allah, wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu. Kai kuma sai ka samo naka wurin mushe, tunda wanda ya Bukhari mushe ne ya mutu, wanda ya Muslim mushe ne. Ka fahimto taka sallah a cikin littafin mushe, ni kuma na fahimci sallah ta a cikin littafin rayayye. Me matsala tunda lissahi ya bamu ɗaya?
Ba matsala.
Ni kuma tunda wurin littafin Allah na fahimto ta, ina da garanti na san zai ansa in dai na yi yadda ya ce. Ina fata an gane. Saboda haka matsalar da ta faru kenan. Kuma albishir da nake yi maku, ina tabbatar maku in dai wannan irin wannan karantarwa ce wadda ta kawo mana fitina a ƙasa, ka ji ana ta fama da kalmomi irin abin da ke faruwa ƙasashen Larabawa, ka ji ana irin wannan furucin, ina tabbatar maku ku kwanda shiri, wannan abun wallahi sai ya koma tarihi. Ƙur'ani ne zai maku ritaya ya zubar da tarihin ku kwata-kwata, sai dai yaran mu a riƙa ba su labari a ce da an taɓa yin masu ikirarin sunna a nan ƙasai, amma yanzu ba labarin su. Mine ne zai kauda ku? Kawai ilimin Ƙur'ani. Da an karanta Ƙur'ani, Allah ya gaya mana qul falillahi hujjatul baliga. Ƙur'ani ana karanta shi daga inda kanka ya waye ka fahimci Ƙur'ani, ba a ƙara gaya ma wata ƙarya ka yadda da ita. Saboda duk hikimar da kake nema Allah yana gaya maka shi Ƙur'ani shine tilka ayatul kitabil hakim, shine wanda ke cike da hikima. Saboda haka da ka fahimci Alƙur'ani, wallahi ka ba fahimta ƙarya kwata-kwata. Kuma in maku albishir cewa barazana ba ta cinye haya masussuka. Na farko, ku 'yan ƙasa ne, mu 'yan ƙasa ne. Kuna kaɗa ƙuri'a wurin zaɓe, muna kaɗa ƙuri'a. Ha, to mene ne matsala? Kun zo da abin da kuka gane, mun kuma karanta Ƙur'ani muka ce mu littafin Allah ya yi mana, Kuma idan muƙabala ce, ni ban taɓa bambanta muƙabala da ɗan firamare da profesa mai digiri 1000 ba in ana yi.
Gaskiya ne.
Dalili, saboda na san rigan nan da ya sanyo ya zo ya zauna, so yake ya zo ya ja da littafin Allah, ya ce Allah bai iya ba, wani mutum ne ya iya. Dalilin haka yasa bai yadda kaga bai ganin girman Qur'ani, to in muka zanna za mu yi muƙabala. Zaman nan da na yi da kaga na zanna na ce mai bismillah, to wallahi tallahi kwata kwata ban bambanta shi da ɗan firamare, saboda na san so yake ya gwada kasawan littafin Allah.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Haka ne.
Saboda haka sallah kuma ban da bambanci da duk musulmin duniya, ni kuma na yadda ma in bi shi sallah, in dai bi sallah ne, saboda idan ka bi mutum sallah, ai Allah zuciya kowa yake kallo, bai cewa in zuciyar shi bata da ke wai ba za a shi kai taka sallai ba. Ina fata an gane. Da kaga ana wannan abu ana cewa wani bai bin wani sallah, labari ne na cikin littafi. Amma a cikin Qur'ani Allah ya warka'u ma'ar raki'in, ku yi sallah tare da masu sallah. Saboda haka ina tabbatar maku muna neman haɗin kan al'umma ne mu tsaya kan littafin da Allah ya ba mu. Sannan kuma idan akwai musulmi, akwai kirista, akwai ma wanda bai da addini, a zanna wuri ɗaya a yi kyakkyawan mu'amala, a ci gaba da da'awa. In ana da'awa, wanda ke da rabon ya gane sai ya gane.
Gaskiya ne.
Don mi? Saboda Annabi Muhammad lokacin da ya zo da da'awan nan, shi kaɗai ya zo. Ai ba da tashi hankali sauran al'umma suka gane ba, a hankali al'umma suka ci gaba da ganewa. Abin da ke sa a yi faɗa ko a yaƙi abu ɗaya ne cikin Ƙur'ani Allah ya gaya mana, sai in kana yin addinin sai aka zo aka yaƙe ka aka ce ba za ka yi ba. To wannan Allah sai ya ce maka wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku. Kenan ba ku yaƙa kowa sai wanda ya zo ya ce zai yaƙe ku. Shine fa mani itada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Shikenan fa. Ko kana tsammanin zagin social media kawai sai ya sa ina ganin gaskiya kirikiri in ki faɗin ta? Yanzu wani in aka buɗe media ana iya ganin shi zanne, kila sata ya aka zo ana hira da shi, ko ba haka ba? Wani za a ce waya ya ɗauka ga ana magana da shi, wani za a ce gida ya fasa, wani mata wani ya faɗa mawa. To ni yanzu saboda Allah dan ka zo ka kawo hoto na kana zagi na saboda na karanta Alkur'ani na ce abi littafin Allah, ni wannan ado ne wurina. Kuma na tabbata yanzu duk wanda ya zagi, zagin ka dai ya bi layi, domin zagi jikina ya baibaye ko ina. In kayo zagi to he ya shekara ma bai samu inda ya samu shiga ba, saboda he ya bi layi dole, saboda zaguggukan wasu sun riga ka.
Gaskiya ne.
Kuma da zagi na ɓadda tarihin wannan da awai ko sani na baka yi, wallahi ba za ka sani ba kwata kwata.
Gaskiya ne.
Sannan kuma da kaga kana zagin nan ko, to masu sa albarka suna nan kuma sun hika yawa su ma. Masu sa albarka sun fika yawa, so saboda mutane sun gaji da waɗannan ƙare na waɗannan littattafan, sun gaji saboda ga fitintunun su nan zahiri sun bayyana ƙiri-ƙiri. A ce ma wai umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah.